من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 4 ga watan Zulhijja, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki cikin tashi iyawa ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto don ci gaba da karatun littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, wanda daɗaɗɗen littafi ne, yana cikin littattafan nan shida waɗanda kowannensu ya zarce shekara 1000 da wallafawa, waɗanda ake mataki da Kutubu Sitta, littattafai waɗanda sun samu karɓuwa wajen malamai sama ga shekara 1000 ana karatunsu kuma ana aiki da karantarwa ta abin da ya inganta a cikinsu. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kun ga muna cikin wasu kwanaki 10 waɗanda ibada a cikinsu tana da matuƙar daraja, tana da matuƙar falala, wanda duk ya samu dama ya yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan 10, waɗanda musamman Allah Maɗaukakin Sarki rantsuwa yake yi da su. Walfajri wa layalin ashir. Waɗannan kwanakin 10 rantsuwa ma Allah ke yi da su. Duk da ke malamai sun yi saɓani wajen layalin ashir ɗin nan, amma dai Annabi ya walwale matsalan da kanshi. Muna da hadisi Wanda yake a martaba ta hasan, wal hasanu ka sahihi fil ihtijaj. To hadisin ya taka martaba ta hasan, wanda yake karantar da cewa waɗannan kwanukan 10 su ne kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja. An fahimci wannan? Su ne waɗannan kwanukan da muke cikinsu. Ana son a yawaita ibada a cikinsu. Annabi ya ce babu kwanaki 10 waɗanda ibada take da daraja a cikinsu kamar waɗannan kwanan 10 na farkon watan Zulhijja. Da haka duk wanda ya samu dama ya yi, mai son Allah ya ƙara mishi arziki cikin kasuwancin shi, to ga lokaci ya zo. Wanda ke neman aiki fa, ga lokaci ya zo. Wanda ke neman Allah ya sa mishi albarka cikin aikin da yake yi, kila ya daɗe na aikin amma kuma Allah bai ba shi ikon ya aje komi ba ko, to ga lokaci kuma ya zo shi ma gare shi. Sa'annan wanda ke neman mata, to ga kuma lokaci. Mace mai neman miji, ga lokaci. Wanda duk ke cikin wata matsala ya yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan, ya ta roƙon Allah. Wannan lokaci kaka ce ta karɓa addu'a da kuma biyan buƙatar bayi. Ka ku gaba ka bari sai kaka ta wuce sannan kai ciko ko? An fahimci wannan? Don haka kowa ya zabura mu yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan 10. Wanda ke da niyyar layya bai yanke a kaifa. Waɗanda suke bubayi kuma sai su ce bai yanke farce ko? Yanke farce ka ai kaga a yanke nan, ba wannan shine farce ba? A kaifa ga ta nan, wannan ta baya. To da mu da su dai, mu nan mu ce bai yanke akaifa, su kuma su ce bai yanke farce, ko a ce ƙumba. An fahimci wannan? Sa'annan bai aski, ba labarin aski. Sa'annan ya yawaita ambaton Allah, ya yawaita ambaton Allah. Akwai wanda yake magana cewa wai ai kazamta ne a ce ba a yanke waɗannan, magana shi ba abin kallo ba ce. Mutum ne wanda ke son ga addini ya shiga gaban annabi, ya zan annabi ya ba da oda, shi zai ce a objection ya Rasulallah, annabi baka isa ka faɗi ba, ni da ɗan ɗan wane gidan wane, ni na kai, ni ya kamata in faɗi. Abin nan da kake karantarwa a yi annabi ƙazamta ce, ga abin da ya kamata a yi nan. An fahimci wannan? Duk wanda za a kawo ma magana daga annabi ya ce zai tsaya yana faɗa da ita, to abin da yake nufi annabi bai isa ya faɗi ba. Amma in ya yadda annabi ya isa ya faɗi, to menene nashi? Illa ya ce sami'tu wa ta'atu, na ji kuma na yi da'a. Me ya rage gare shi in ban da haka? An fahimci wannan? Don haka a haɗa da waɗannan kwanakin, kada a yi bacci cikin dare, a miƙe a yi ta bautan Allah, a yi ta ambaton Allah. Mai sallah ya yi sallah, mai wasu askari ya yi, mai karatun ƙur'ani ya yi. An fahimci wannan? Idan aka kai jaufin lailil akhir, can tsakiyar dare na ƙarshe, ya miƙe ya yi sallah ce ta wuturi, da sai ya ɗaga hannu ya ta roƙo Allah sai inda ya ji alfijir ya keto. Insha Allahu ta'ala wannan shekaran ba za ta ƙare ba sai ka gan shi da duk abin da yake roƙo. Sai dai a yi ƙoƙari a roƙi alkhairi ko? Kada ka roƙi shari, kada ka ce rabbana atina fid dunya hasana kai shiru, a wafil akhirati hasana. An fahimci wannan? Kakkamanci da rabonka na lahira. Ka roƙi duniya, Allah ya baka duniya ta halakar da kai. Allah ya ba Fir'auna duniya bata amfane shi ba. Allah ya ba Ƙaruna duniya bata amfane shi ba. Allah ya ba Ubay bin Khalaf duniya, shi a shugaban 'yan kasuwa na zamanin annabi gabaki ɗaya, amma ko bata amfane shi ba. An fahimci wannan? Allah ya ba ga manya-manyan duniya nan da dama, ko a zamaninka mutum nawa ka gani da duniya wanda duniya bata amfane shi ba? Ba ka iya lissafa su ko? Wanda zai layye kuma ya kiyaye, ya nemi ainihin karantarwa ta malamai.
Akwai dabbobin da ake iya laye da su, akwai waɗanda ba a iya laye da su. To kada ka fada cikin dabbobin da ba su layya. Akwai dabbobi waɗanda suke da aibi wanda ke hana su layya. Akwai dabbobi waɗanda suke da aibi wanda an karhanta a laye da masu wannan aibin. Akwai dabbobi dai daban-daban waɗanda yin laye da su yana da matsala. An fahimci wannan? Sai ka yi ƙoƙari ka bincika, kada ka yi ibada ba tare da ilimi ba. Wanda yake da kuɗi ya sa cikin aljihu kuma ya ce bai layya, to fa idan aka kalli wani ɓangare fa mai laifi ne. An fahimci wannan? Akwai malamai irin su Ibnu Hazmin waɗanda suka tafi akan cewa layya wajiba ce. Kuma ko a wannan zamanin akwai masu wannan fahimtar irin su Muhammad Nasiruddin Albani, suna kallon layya wajiba ce. An fahimci wannan? Sannan akwai tarin malamai masu yawa waɗanda suke ganin layya wajiba ce. Wanda yake da kuɗi bai yi layya ba ya saba ma Allah. Suna ganin da suna zai faɗo layya ta faɗo, dole layya za ka yi, suna a bar ba sai an yanka komai ba. Suna ganin layyan ta fi zama wajibi bisa ga suna. An fahimci wannan? Suna kallon duk mai hali layya wajiba ce gare shi, idan bai yi ba to mai zunubi ne. Duk da yake akwai ko ɓangaren malamai waɗanda suke gani ba haka ba. Idan aka ɗauka ta janibi na hadisai kurum, zallar abin da zahirar hadisai zo da shi, layya wajiba ce. Idan aka kalli fatawa ta wasu sahabbai kuma ana iya a rangwamta a ce ba wajiba ba ce. Don haka labudda a kiyaye. Wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya yi layya, domin al'ummanmu suna da al'adan cewa tun da ni ba ni da mata ba sai na layya ba ko? Sannan wanda ke da niyyar ya yi layya yana ganin cewa kai yara na su gani ga gidan wasu, to san ba layya ce yake yi ba. Ko wani aiki yana tafiya da niyya ko? Innamal a'malu binniyati. Ayyuka da niyyarsu suke tafiya. Kayan niyyan ba don Allah ba, don kada iyalinka yaranka su je gidan maƙwabta su ga nama babu a gidansu, to shikenan kun ci nama kun cinye, amma lada ba ta a gurin Allah. Idan za ka yanka, ka yanka don Allah. An fahimci wannan? Kada ka yanka don wani ɗan adam, kada ka yanka don yaranka su ga nama ko kada su ga nama. Su ma ga naman gidan maƙota ba a ci gidanka ba sai mi. Wani suna ina tsutsa za ta ci namanka, suna ina tsutsa za ta shiga cikin idanunka ta fito cikin baki, ta shiga cikin hanci ta fito cikin kunne, suna ina? Me za su tare maka a wannan lokacin? Waɗanda ba su iya tare maka komai. Su wane za su taimaka a riƙa a sa ka cikin kabari a rufe? Su wane za su dawo suna kokowan abin da ka bari? Kai ga ka can cikin kabari kana fuskantar abin da ka aikata. Su wane za su dawo suna kokowan abin da ka bari? Kuɗin da ka tara da ƙyar da zufan goshi, kana ci an maka ainihin azaba su a cikin kabari. Su kuma suna can, wani ma gidan kulob zai ji ya ja abokan shi sun shiga gidan kulob, ana rawa, ana ɗiban su, ana watsi, an sha giya da sauransu, ana ba matan banza da sauransu. To kuma su ne kake faɗin ba ka yi don Allah. Allah ya ce yi don ni, ka ce a Allah ba ni don ka, zan dai don kada su gani a gidan maƙota. Ka koyi hasara kenan. Ina fatar an fahimci wannan. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sai ci gaba da karatunmu. Malam ya ce babu rukhsati fi salati qabla al-maghribi ko? Nan ne za mu tashi. Anya? Eh? Babu ibahati salati ila an yusalli subha ko? Eh, za mu tashi kenan a tawa nusar daidai hadisi na 584. Mala ce babu ibahati salati ila an yi salliyar subha. Babi da ke bayani akan ibahati salati, halatta yin sallah, halaccin yin sallah, ibaha, halacci na yin sallah, ila an yi salliyar subha, har zuwa a sallaci asuba. Mun san da cewa Idan alfijir ya keto, an ce a dakatar da kowace sallah ko? In an dakatar da kowace sallah, babu wata sallah wadda ake daga huduwa alfijir illa raka'atal fajiri, waɗannan raka'o'in biyu khafifatani, waɗanda suke masu sassabci, waɗanda har ake tunanin shi an karanta sura cikinsu kuma ba a karanta ba. To waɗannan raka'o'in guda biyu su kaɗai ake yi. An gane? To shi yasa nan malam sai tunka wani babi, yana ƙoƙarin ya nuna ba raka'atal fajr ɗaya ake iya yi ba, ana ma iya sallatar wasu nafilfili har zuwa lokacin da ake sallatar sallah asuba. Sai dai malamai sun mai da magana ga wannan taken babi da malam ya yi, suka ce tabbas wannan taken babin da ya yi bai daidai ba. Malaman hadisi da ma malaman fikihu da dama ba su tafi akan wannan tafiyar da malam ya yi ba. Sun ce su kam da an yi da zaran alfijir ya huɗu, to labari ya ƙare na wata sallah. Abinda kawai ya rage wanda za ka yi shine raka'atal fajiri, ko mu ce raka'atayil fajiri, su kaɗai suka rage, banda su babu abin da ya rage. Amma bari mu ji hadisin da malam zai kawo domin ya yi kariya ga taken babin da ya yi. Malam ce akhbarani al-Hasan ibn Isma'il bin Sulaimana wa Ayyub ibn Muhammadin qala haddathana Hajjaj ibn Muhammadin qala Ayyub haddathana wa qala Hasan akhbarani Shu'ba an Ya'la ibn Ata'in an Yazid ibn Talqin an Abdurrahman al-Bailamani an Amr ibn Abasa qala ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam فقلت يا رسول الله من أسلم معك؟ قال حر وعبد. قلت هل من ساعة أقرب إلى الله عز وجل من أخرى؟ قال نعم، جوف الليل الآخر، فصل ما بدا لك حتى تصلي الصبح، ثم انتهي حتى تطلع الشمس وما دامت. وقال أيوب فما دامت كأنها حجفة حتى تنتشر، ثم صل ما بدا لك حتى يقوم العمود على ظله، ثم انتهي حتى تزول الشمس، فإن جهنم تسجر نصف النهار، ثم صل ما بدا لك حتى تصلي العصر، ثم انتهي حتى تغرب الشمس، فإنها تغرب بين قرني شيطان وتطلع بين قرني شيطان. Malam ya kawo isnadin shi, ya ce babban malamin mu Alhassan bin Ismail bin Suleiman ya ba mu hadisi, da kuma malamin mu na biyu Ayyubu bin Muhammadin. Waɗannan malamai biyu duka Imamun Nasa'i ya je makarantar kowa ya karɓa wannan hadisi. Ya ce ƙala, duka su biyu ɗin sun ce haddasana Hajjaju ibn Muhammadin, Hajjaju ɗan Muhammad ya ba mu hadisi. Ya ce ƙala Ayyubu, shi ko malami na biyu Ayyubu ɗan Muhammad ya ce haddasana. Wa ƙala Hasanun, shi ko malami na farko Alhassan ibn Isma'ila bin Sulaimana shi kuma ya ce akhbarani. Wanga ya ce haddasana, wanga ya ce akhbarani. Kowannen su wane ne? Shu'ubatun. Ashe dukkanin waɗannan malaman biyu kowannensu ya karɓo ne, an gane? Kowannensu ya karɓo ne daga malaminsu Hajjaji ɗan Muhammad. Hajjaji ɗan Muhammad ɗin ya karɓo daga Shu'uba. Ga hadisin Ayyubu da lafzin haddasana, hadisin Hassan da lafazin akhbarani, duka dai daga Shu'uba bin Hajjaj. Ina fatar an fahimci wannan. An Ya'la ibn Ata'in, shi kuma ya karɓo daga Ya'ala ɗan Ata. An Yazid ibn Talqin, shi kuma ya karɓo daga Yazid ɗan Talqin. An Abdurrahman al-Bailamani, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman al-Bailamani. An Amr ibn Abasa, shi kuma ya karɓo daga Amr ɗan Abasa.
Qala Amr ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amr dan Abasa shi kuma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Amr dan Abasa ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na zo mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu ya Rasulallah, sai da ce ya manzon Allah, man aslama ma'aka, shin wane ne musulunta tare da kai? Yana magana ne a farkon musulunci, lokacin da musulunci yana da tsada ƙwarai da gaske, lokacin da shiga musulunci yaƙi ne. Don haka ya zo ya ce man aslama ma'aka, wai wa ya miƙa wuya tare da kai? Yana son ya ji waɗanda suka musulunta tare da Annabi domin ya gano shin musuluncin nan abin da mutum zai karɓa ne ya ci gaba da yi, ko kuma a'a abu ne wanda mutum zai kama kanshi. Don haka man aslama ma'aka, shin wane ne ya musulunta, wane ne ya miƙa wuya tare da kai? Ƙala, sai Annabi ya ce mishi hurrun wa abdun, ɗa da bawa, waɗannan mutanen biyu su suka miƙa wuya tare da ni. Wannan hurrun ɗa shine Abubakar as-Siddiqul Akbar, abdun kuma shine Bilalun. Ana Annabi bai lissafa da mutanen gidan shi ba, domin Khadija al-Kubra ita ce ta fara musulunci. Lokacin da ya dawo da kogon Hira, tarjifu fu'aduhu, zuciyar shi tana kadawa. Ya iske Khadija ya ce mata zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ta lulluɓe shi. Falan ma zahaba anhu rau'u, lokacin da tsoro ya gushe gare shi, qala ya Khadija inni khashitu ala nafsi, sai ce mata ya ke Khadija, ina jin tsoro akan kaina, kada wani bala'i ya faru gare ni. Sai ta kwantar mishi da hankali, ta ce wallahi la yukhzika Allahu abadan, ai Allah bai wulaƙanta ka, bai bakanta maka har abada. Me yake faruwa gare ka? Sai ba ta labari, ya ce ke ji Khadija ga abin da ya faru gare ni. Da ta ji abin da ya faru gare shi, shi na ta ce to zo mu je. Ta kai shi wajen Waraka bin Naufal bin Abdul Uzza, wanda yake Ibnu ammi Khadija, ya yi addinin nasaranci, don haka yana iya rubutu da yaren Hebrew. Kana yaktubul injil, Taurata wal injila bil ibraniya, masha Allah, ai masha Allah an yaktuba. Yana rubuta abin da duk Allah ya so ya rubuta da harshen da aka saukar da Bible da shi. Annabi ya bashi labari, wanda dai daga ƙarshe dai in taƙaita muku wannan lokaci shi ne dalilin da ya sa Khadija ta ainihin karɓi musulunci ga hannun Annabi. Bayan ta karɓi musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Ranar da Annabi ya fara sallah, wasu malamai suka ce ran nan Khadija ta fara sallah ita ma. Wasu malamai suka ce kashe gari Khadija ta fara sallah. An gane wannan? To kaga idan aka cire ta, to akwai ‘yantaccen bawan shi wanda a lokacin ma ana kiran shi Zaidu bin Muhammad, shine Zaidu bin al-Haritha. To ana kiran shi da Zaidu dan Muhammad, wanda aka saukar da aya ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. So a lokacin shi ma Zaidu ya musulunta. Sannan a gidan Annabi kuma an samu ɗan riƙon shi, shine Ali bin Abi Talib, wanda Al-Abbas ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amminka Abu Talib ya tsufa kuma nauyi ya mishi yawa, shin ba za mu je mu ce mishi ya ba mu daga cikin 'ya'yan shi mu riƙa don mu rage mishi nauyi ba? Suka yi shawara, suka yi rijijiniya, suka je suka samu Abu Talib, suka yi mishi magana, ya ba su dama. Annabi ya ɗauki Ali, shi kuma Abbas ya ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan ya riƙa ga hannun shi. Shine dalilin shigowar Ali ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokaci yana ƙaramin yaro. To da'awar Annabi mutanen waje wa ya fara karɓanta? Wanda ya fara karɓanta shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar.
Da haka duk wanda ya karɓi musulunci, in dai ba dangin annabi ba ne, duk wanda ya karɓi musulunci to iyalan Abubakar ne. A ranar tashin kiyama Abubakar zai riƙa tutar waɗanda suka karɓi musulunci ga hannun annabi, ya shiga gaba, duk wani musulmin duniya dole ya bi baya. Ashe ya kai can mai zagin Abubakar, ya kai can mai kushe Abubakar. Abubakar ya bar dukiyar shi, ya bar samun shi, ya bar girman shi, ya bar komai nashi, ya bi musulunci. Daga nan sai sahabbai rudu-rudu. Cikin bayi wane ne ya fara karɓar musulunci? Shine Bilal, Zaidu ‘yantaccen bayi. Laraba suna bambanta bawan da aka ‘yanta da wanda ba a ‘yanta ba. Minal mawali su ne ‘yantaccen bayi, Zaidu bin Harisa, wanda lokaci ake kira Zaidu bin Muhammad. Cikin bayi kuma abidun bayi shine Bilal. An gane? Ni na fi son in kira shi da Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Bilal na manzon Allah. An fahimci wannan? To cikin bayi ‘yantacci shine ya fara karɓar musulunci. Cikin bayi waɗanda ba a ‘yanta ba, shine ya fara karɓar musulunci. Wanda daga baya wa ya ‘yanta shi? Abubakar As-Siddiq ya sai shi ana mai azaba, ya saye shi da kuɗi masu tsada. Har baban Abubakar na faɗin, anya ya kai Abubakar, kowa na sayan bawa wanda yake ƙato mai ƙarfi wanda ke iya mishi wani aiki, kai kana sayan wa'annan bayan masu rauni. Ya ce za ka ɓata kuɗinka. Shi ko Abubakar ba abin da ke duniya yake kallo ba, ma inda Allah yake hange. Don haka Abubakar ya sayi bawa, yana sayan shi ya ‘yanta shi fi sabilillah. Wanda daga ƙarshe Bilal ya zama mai kiran sallah annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine muryar annabi ma. Sahabbai na garin suna ƙasar Sham, wanda yau ake kira Isra'il, yankinta, don Sham ɗin ɓaɓɓalle ta aka yi, da Turawa suka zo sai suka gugunce ta, don tana da tarihi mai ƙarfi har dai kusan tashin duniya. To don a ɓata tarihi, a hana ma musulmi gano abubuwan da annabi ya karanta na tashin duniya, da ba Yahudi ya zo sai ya ɓaɓɓalle ta, ya ɗauki ɓangare ya jefa cikin Siriya, ya ɗauki ɓangare ya jefa cikin Palestine, ya ɗauki ɓangare ya jefa cikin Isra'il. An fahimci wannan? Duka ya mutsata. To wannan ɓangaren na Isra'il inda masallacin Baitul Maqdis, domin bayan rasuwar annabi Bilal tafiyar shi ya ce shi kan bai iya zama garin da babu annabi cikin Madinar da babu annabi ciki bai iya zama cikinta. To ana Baitul Maqdis, Bilal sahabbai suka zo ga sallar asuba suka ce sai kaya mana kiran sallah, wallahi sai kaya mana kiran sallah, tuzakkiruna, ya zan ka tunatar da mu ayyama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya taka ya yi kiran sallah, wanda kiran sallan babu wani sahabi face sai da ya zubar da hawayen shi, yana tuna musu da kwanakin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. To waye ‘yanta shi cikin musulunci? Shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Don haka a duk lokacin da na samu irin wannan gabar nakan yi irin wannan bayanin, domin duk wani wanda ya ce maka zai kushe maka Abubakar, kada ka tsaya, kada ka saurare shi. Wallahi Abubakar ya wuce a kushe, kada ka taɓa saurare shi. Abubakar ya wuce duk wani wanda kake tunani, shine sayyidu sahaba. Duk wani shugaba na bayan Abubakar. Wani sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi bai kai darajar Abubakar ba. An fahimci wannan? Ana saɓani da Abubakar da Aliwa ya riga musulunta. Malamai suka ce a raba gardama, ba mai ce maka ga wanda ya riga, amma dai cikin yara ƙanana Ali ya riga, domin sadda Ali ya musulunta bai wuce shekara 9 ba. Cikin dattawa waɗanda sun girma wa ya riga? Shine Abubakar As-Siddiq. Sannan wanne musulunci ne fi ban mamaki? Yaro ɗan shekara 9 wanda kake yake hannunka ya bi ka shi ya fi ban mamaki, ko dattijo mai gemi irin naka ya bi ka, wane ne ya fi ban mamaki? Wanda ba zumunka ba ne.
Aƙalla ya kai sa'akka. Bambanci Annabi da Abubakar bai wuce shekara 2 zuwa 3, abinda Annabi ya girme ma Abubakar da shi. To kana ɗan shekara 40 ka fito da da'awa, ɗan shekara 38 ya bi ka, wanda ba gidan ba kai ke ciyar da shi ba, kai ke shayar da shi ba. Hasali ma ga dukiya ta duniya ya fi ka dukiya, kuma ya bi ka ya riƙe ɗibar dukiyar shi dare da rana yana kashewa. Cefanen gidan Annabi cikin dukiyar Abubakar ake yi shi. Laluran musulunci Abubakar sai da ya koma shine baitul mali na musulunci ga baki ɗaya. Duk abin da ake nema sai a ce aina Ababakrin, aina Abubakrin, afwan, aina Abubakrin, ina Abubakar yake. An fahimci wannan? Don haka wannan sahabin Amr dan Abasa ya ce man aslama ma'aka, wane ne ya musulunta, wane ne mi ƙauya tare da kai, ya yadda da addininka? Ƙala, sai Annabi ce mai hurrun, ɗa ne, Abubakar as-Siddiq, wa abdum, da bawa shine Bilal. An fahimci wannan? Qultu, Amr dan Abasa ya ce sai ne ce hal min sa'atin, shin akwai wata sa'a aqrabu ila Allah azza wa jalla min ukhra, wadda tafi kusanci ga Allah bisa ga ‘yar uwarta? Bi ma'ana akwai wata sa'a wadda Ubangiji ya fi kusa ga bayan shi bisa ga wata sa'a wadda idan ka jefa addu'a ta fi sauran tafiya? Ƙala, sai Annabi ya ce na'am, iya akwai ta. Ya ce jawful laili al-akhir, jawful laili al-akhir, can tsakiyar dare na ƙarshe, can cikin dare na ƙarshe, lokacin da bacci ya fi daɗi, wannan lokacin ne bawa ya fi kusa ga Ubangiji. Wannan lokacin ne da ka jefa buƙata ga Ubangiji sai ga an karɓa. Sai ka ji mutane na kallon wane ya zama kamar mujabud da'awa, shi da ya roƙa da an karɓa, da ya roƙa da an karɓa. To ya bi dare. Bahaushe ya ce ya roɓa ta hankalin dare kai suna kon. Ya ce fasalli ma badalaka, ka sallaci duk abin da ya ainihin soyu gare ka, hatta tusalliya subiha, har sai ka sallaci asuba. To kaga hatta tusalliya subiha, har sai ka sallaci asuba ɗin nan, shine Imamun Nasa'i ya laɓe gare shi, wanda malamai suka ce a'a, wasu hadisai sun zo sun yi kiliyarin din wannan ishu, sun nuna ba ana nufin har sai ka sallaci asuba ba, ana nufin har sai lokacin asuba ya shigo. An gane wannan? Har sai lokacin asuba ya shigo shi ake nufi. Menene shigowar lokacin asuba? Shine huduwa alfijir. So idan huduwa alfijir ta zo, za ka sallaci raka'atul fajiri. To wannan raka'atul fajiri ita ce ake sallata hatta tusalli asuba, har sai ka sallaci asuba din. Ita kan za a riƙa yin ta har sai liman ya shigo masallaci za a sallatar asuba, sa'an nan sai a daina raka'atul fajiri. Ba ana nufin kowace nafila mutulaka ba. Ina fatar an fahimci wannan. Sun mantahi, sa'an nan ka hannu ga kowace sallah hatta ta tsulu ash-shamsu, har sai rana ta huɗu, wa ma damat, sai ta huɗu, kuma ba za ka ci gaba da sallah ba, ma damat, matsawar dai ta kasance mi ta kasance ba ta da hasken da ke kashe maka ido. Zai faɗi abin da yake nufi. Sun manta, sa'an nan ka hannu ga kowace sallah ta nafila, illa nafiloli na nawazil, hatta ta dalu ash-shamsu, har sai rana ta huɗu, wa ma damat, haka ma matsawar rana ta kasance ba ta da zafi, ba ta da haske mai kashe ido, to ba za a yi wata sallah ta nafila ba. Shi na ce wa ƙala Ayyubu, shi Ayyubu a tashi ruwa ya ce fa ma damat ka annaha hajafa. An fahimta fassara menene wa ma damat ɗin can? Ya ce fa ma damat, matsawar rana ta kasance ka annaha hajafatun, kamar ita garkuwa ce a turus, hajafa turus, kamar garkuwa ce, garkuwa wadda suke ta katako, cycle suke yin ta, kewayayya ce kamar rana. An gane? Ita ake riƙewa idan an sara takobi sai ka tara ta, sai ta ainihin Sai a sare ta da takobi. An gane wannan? In an saro ka gitta ta, wannan garkuwa da ake yaƙi da ita, ba kewayayya ce kamar rana ba? Kewayayya ce. To idan ka dibi garkuwan, tana kashe maka ido? Ba ta kashe ido. To matsawar rana na kamar garkuwa, ga ta kewayayyata ma ba ta kashe ido, ba ta da haske isasshe mai kashe maka ido. An gane? Hatta tantashira, har sai ta ainihin watsu. Rana sai ta watsu, haskenta ya watsu ko'ina, ta yadda in ka kalle ta tana kashe ido. Sun musallima badalaka, sannan ka sallaci duk abin da ya soyu gare ka, hatta ya ƙuma al'amudu ala zillihi, har sai katako ya tsayu akan ainihin inuwar shi. Wannan gimshiki nake so in ce, gimshiki ya tsayu akan inuwa ta yi amud. An gane? Har sai gimshiki ya tsayu akan inuwa ta yi. Inuwar gimshiki, idan za ka aza gimshiki waje misali, inuwar shi idan rana ta buga za ta kwanta ƙasa ko? So idan rana ta koma tsakiya, inuwar gimshiki za ta koma ƙarƙashin gimshiki. Sai ka fassara kanka a matsayin gimshikin, ka je tsakiyar rana ka yi tsaye. Sadda rana take tsakiya, lalaba ina inuwar ka take, za ka ga tana ƙarƙashinka. An gane? Kaga in inuwa na ƙarƙashinka, kana tsaye saman inuwanka kenan, don bata kwanta ba. Kana tsaye saman inuwarka, domin ka diba ƙarƙashinka za ka ga inuwarka tana ƙarƙashinka, kamar kana tsaye bisa gare ta. To har sai gimshiki ya tsayu a kan inuwa ta, bi ma'ana inuwarka ta tsayu, ka tsayu a kan inuwarka kai ma, wanda kana iya ɗaukar hukuncin gimshikin. An gane? Sun mantahi, sa'an nan ka hannu ga sallah hatta ta zula shamsu, har sai rana ta gushe. Fa inna jahannama, ya ce domin ko tabbas jahannama tuzjaru, ana hura ta ne nisfan nahari, a tsakiyar yini. A tsakiyar yini lokaci ne da ake hura jahannama. Sa'annan lokacin shedan ya sanya rana tsakankanin kafan shi ko masu bauta mai suna nan suna bauta mai. Sannan ana nan ana hura jahannama. To a dakatar da kowace sallah in ban da garin Makka. Nan ɗaya ne. Akwai kimiyya mai tsawo nan yadda ba mamaki babu lokacin bayaninta. Amma nisfun nahari, yanzu mu muna nan da marice ko? To wani gari idan ka je suna can nisfun nahari, suna can nisfun nahari, su lokaci ake hura musu tasu wuta. A ce sadda rana take tsakiya a nan Sokoto, ana na ana hura jahannama ta mutanen Sokoto. An gane wannan? Ran da rana take tsakiya ga mutanen China, ana ci ana hura jahannama tasu inda za a sa mutanen China. Kowane yanki na duniya ana hura musu tasu jahannama. Ina fatar an fahimci wannan. So su Makka su ne ba a hura tasu, don haka a can kana iya sallah kowane lokaci. Sun masalli ma badalaka, sa'an nan ka sallaci duk abin da ya soyu gare ka, hatta tusalli la'asar, har sai ka sallaci la'asar. Sun mantahi, sa'an nan bayan la'asar sai ka hannu, hatta ta guruba shamsu, har sai rana ta faɗi. Mun san bayan la'asar can zuwa sun kuyawa rana ne ake magana ko? Mun yi wannan bayanin. Fa innaha taghrubu baina qarnai shaytanin, domin tana faɗuwa ne tsakanin kafufuwan shaidan. Wa tatlu'u baina qarnai shaytanin, sa'an nan tana huduwa ne tsakankanin kafufuwan shaidan. Da haka wajen huduwarta da wajen faduwarta aka hana sallah. Babu ibahati salati fi sa'ati kulliha bi Makka, bi Makkata. Babi mai bayani akan halaccin yin sallah fi sa'ati, a cikin sa'o'i, kulliha, dukkaninsu, bi Makkata, a garin Makka. Bayan la'asar ne sadda rana ke batun faɗuwa, ko ko lokacin huduwar rana ne, ko ko lokacin da rana take tsakiya ne, ko ko wani lokaci ne, shi a garin Makka gabaki ɗaya babu lokacin da aka hana yin sallah. An gane wannan? Khususiyya ce ta garin Makka kurum. Malaci akhbarana Muhammad ibn Mansurin qala haddathana Sufyanu قال سمعت أبي الزبير قال سمعت عبد الله بن باباه بن باباها كو عفوا قال سمعت عبد الله بن باباها يحدث عن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من ليل أو نهار. ما ليتي أخبرنا محمد بن منصور، malamin mu Muhammad dan Mansur ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyan, shi kuma ya ce Sufyan ne ya ba mu hadisi. Qala sami'tu min Abi Zubair, ya ce na ji daga Abi Zubair al-Makki. Kaga da ya ce sami'tu Aba Zubair za a cewa ko ba haka yake ba, yana cikin asma'ul khamsa: abun, akhun, hamun, kazaka wa hanun. Yace wa naqsu fi hadha al-akhiri ahsanu ne ko haka ne, yana cikin alfiya ta dan Maliki. Qala ya ce sami'tu min Abi Zubair, na ji Abu Zubair al-Makki. Qala ya ce sami'tu, kaga Abu Zubair ya ɗebe kokwanto na tadalisi, ya ce sami'tu Abdullahi, na ji Abdullahi ibn Babaha dan Babaha yuhaddithu, yana ba da hadisi, an Jubair bin Mut'im, daga sahabin Annabi Jubair bin Mut'im radiyallahu an, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya bani Abdi Manafin, ya ku ƴaƴan Abdi Manaf, bi ma'ana ya ku mutanen Makka waɗanda suke riƙe da ɗakin Ka'aba, waɗanda suke iko ga ɗakin Ka'aba, la tamna'u ahadan tafa bi hazal baiti, kada ku hana ma kowa yin ɗawafi ga wannan ɗakin, wasalla, sa'an nan kada ku hana ma kowa ya yi sallah ayyata sa'atin sha'a, duk sa'ad da ya so, min lailin aw naharin, na dare ne ko na yini. Kada ku hana ma kowa. Da haka shi ɗawafi da sallah wadda ake ta ɗawafi ko yaushe ana yi, ba a hana ma kowa ya yi. Ina fatar an fahimci wannan. Babul waqatil ladzi yajma'u fihi al-musafiru bayna az-zuhri wal asri, babi mai bayani akan lokacin da matafi yake haɗewa tsakanin azhur da la'asar. Akwai ƙarin bayani kan wancan hadisin. Malamai da dama sun tafi akan cewa, kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, cikin abin da nake iya tunawa, sun tafi akan cewa lalle garin Makka ba a hana mutum ya yi sallah duk sa'ad da ya so. ‘Yan Hanafawa, mazhabar Imamu Abi Hanifa, su kuma sun tafi akan cewa a sam baiwa, garin Makka ma kamar sauran garuruwa yake, ba a sallah sai sa'o'in nan da ba a yi hanin sallah cikinsu ba, ba a wani nafila sai cikin waɗannan sa'o'in. So sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Akwai hadisai, illa dai hadisan cikinsu babu wanda ya kuɓuta daga da'ifanci. Imamu Dara Qutni ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan cewa ya ku ya bani Abdi Manafin, ya ku ‘ya'yan Abdi Manaf, la tamna'u ahadan ya tufu bil baiti wa yusalli, kada ku hana ma kowa da yayi sallah, yayi dawafin ɗakin Ka'aba sa'an nan kuma yayi sallah, kada ku hana ma kowa. Fa innahu la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu wa la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu illa bi Makkata inda hazal baiti yatufuna wa yusalluna. Kada ku hana ma kowa yayi sallah gun ɗakin Ka'aba, kada ku hana ma kowa yayi dawafi. An fahimta? Domin babu sallah idan rana ta huɗu, haka ma babu sallah idan rana ta faɗi sai garin Makka gun wannan ɗakin. Ya tsufu na, ku bar su su yi ɗawafin su, wa yusalluna, su yi sallah su kowane lokaci suka zo. Ya zo irin wannan daga Abdullahi dan Abbas, sa'an nan an samu irin shi daga Abu Zarri al-Ghifari, duka dai daga Imamu Dara Qutni. An fahimta?
Ruwaya Abu Zarrin ma abin da yake faɗi, la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu, wa la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu illa bi Makkata, illa bi Makkata, illa bi Makkata. Abin da yake faɗi kenan. Sai dai dukkanin hadisan suna da da'ifanci a cikinsu. Sai dai ma'anarsu ta dace da ma'ana wadda ke ga hadisin mu na babi wanda muka karanta ko? Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Babul waqti allazi yajma'u fihi al-musafiru baina zuhri wal asri. Babin lokacin nan da matafiyi yake iya haɗewa tsakanin sallar azhur da la'asar. Matafiyi ya samu idan tafiyar shi ta tashi ya haɗe tsakanin azhur da la'asar. Yana iya jam'u taqdimin, yana iya jam'u ta'khirin. Jam'u taqdim shine tafiya ta kama shi kila ƙarfe 1:30, lokacin azahar ya yi ƙarfe 1:30, ko shakka babu, to sai ya sallaci sallar azahar. Maimaki ya jira la'asar ta yi, sai ya sallaci sallar shi ta la'asar lokacin azahar. An gane wannan? Yanzu kaga lokaci ya buɗe mai kenan, da bakin zuwa kila biyu saura kwata ya gama azahar da la'asar ɗin. Da bakin wannan lokacin yana da damar ya ta tafiya har sai magariba ta yi, ba tare da ya tsaya sallar la'asar ba. Musamman yanzu akwai tafiyoyin da tsayawa ma yana da haɗari ko? Wanda wasu malamai suka ce haka ma sauran lalurori na yau da kullum. Misali, za ka yi jarabawa, za a shiga jarabawa ƙarfe 2, ba za a fito ba sai ƙarfe 6 ko kuma sai ƙarfe 6:30. To ka samu tun ƙarfe 1:30 ka yi azahar ɗinka, ka yi la'asar ɗinka. Idan ka shiga ba ka da tunanin la'asar, dan nan in an iya a ja jarabawa sai magariba ko? Sa'annan sai ka fito ka yi sallaka ta magariba. An gane wannan? Ko wani malami kafuri zai maka lecture, ya riƙe ku ya kai ku, kun san halin shi, in ya shiga ba ruwan shi da la'asar sai magariba, sai ku yi sallar ku ta azur da la'asar. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, kuma duk lokacin da ka je garin ka tsaurara shi, zai rinjaye ka, zai buwaye ka. Lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Addinin nan za a waye gari ka kasa shi. An gane wannan? To ya ake haɗa sallah da sallah? Ka jawo azhur kamar shi ta lokacin, ka jawo la'asar kamar shi ta lokacin azhur. Ko kuma idan ka ga cewa ƙarfe 12 za ku fara jarabawa ko za ka fara tafiya, azhur ta yi 12? Ba ta yi ba. To tun da azhur ba ta yi ba, to sai ka ja la'asar, sai ka fara tafiyanka. In azhar ta sai ka ƙi tsayawa sai la'asar ta yi, sa'annan sai ka tsaya ka sallaci azhur ɗinka, sannan ka yi la'asar ɗinka. Kaga ka jinkirta azhar har zuwa la'asar ko? Sai jam'u ta'khir. Shi kuma wancan ka jawo la'asar ka mayar da ita lokacin mi? Lokacin azhar. Kaga ka gabatar da ita, jam'u taqdim kenan. So wannan babin abin da yake magana a kai kenan. Mala ya ce, akhbarana Qutayba qala haddathana Mufaddal an Uqayl an Ibn Shihab an Anas ibn Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza irtahala qabla an taziga ash-shamsu akhara az-zuhra ila waqti al-asr thumma nazala fajama'a bainahuma, fa in zagat ash-shamsu qabla an yartahila salla az-zuhra thumma rakiba. Mala ya ce babban malamin mu Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi, qala haddathana Mufaddalun, shi kuma ya ce Mufaddal ya ba mu hadisi, an Uqailin, shi kuma ya ce daga Uqail, an Ibn Shihab, shi kuma ya ce daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Anas ibn Malik, Ibn Shihab ya ce daga Anas bin Malik, qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamo izar tahala qabla an taziga shamsu, idan yana tafiya gabanin rana ta karkata. An gane? Annabi idan yana tafiya ko zai yi tafiya, an fahimci wannan, qabla an taziga shamsu, gabanin rana ta karkata, wuraren 12 rana kenan, tunda rana bata kai tsakiya ba balle ta karkata ko, Da ta karkata a zuhur ta yi. Don haka qabla an taziga shamsu ɗin da yana nufin qabla zuhuri. Idan ya ga gabanin azzuhur ta yi ne, akhara zuhura ila waqtil asri, yana jinkirta azzuhur har zuwa lokacin la'asar. Summa nazala, sa'annan sai ya sauka daga abin hawan shi, fa jama'a bainahuma, ya game tsakanin sallolin, yayi su tare duk lokacin la'asar. An gane? Amma fa in zagati shamsu, amma idan rana ta karkata sadda zai yin tafiyar, azzuhur ta yi kenan. Shine fa in zagati shamsu qabla an yartahila, idan rana ta karkata gabanin yayi tafiyar, sallar zuhura, yana sallata az-zuhur, sun marakiba, sannan sai ya hawa abin hawa. An fahimta? A wasu ruwayoyin sallar zuhura wal asra, yana sallata az-zuhur da la'asar, sun marakiba, sannan sai ya hau. Muna da ruwayoyin da sun ka tabbatar da haka, amma bari mu je ruwaya ta gaba. Malaci akhbarana Muhammad ibn Salama wal Haris ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u wal lafzu la an ibn al-Qasim qala haddathani Malik an Abi Zubair al-Makki an Abi Tufail Amir ibn Wathila anna Mu'adh ibn Jabal akhbarahu annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ama Tabuka, فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء، فأخر الصلاة يوما ثم خرج فصلى الظهر والعصر جميعا ثم دخل ثم خرج فصلى المغرب والعشاء. Mala ya ce Muhammadu ibn Salama ya ba mu hadisi da ko malaminmu Alharis ibn Miskinin, ya ce qira'atan alaihi wa ana asma'u, ana karantawa gare shi ni kuma ina saurari. Na yi bayanin abin da wannan ke nufi can baya ko? Ya ce wallabzu lahu, lafazin hadisin na Alharis ibn Miskinin ne. An ibn al-Qasim, shi kuma ya karbo daga Abdurrahman bin al-Qasim. Qala haddathani Malikun, Abdurrahman bin al-Qasim ya ce malaminmu Imamu Malik ya bani hadisi. An Abi Zubair al-Makki, shi kuma daga Abi Zubair al-Makki. An Abi Tufail, shi kuma Abu Zubair ya ce daga Abu Tufail. Kaga na akwai haufi na tadalisi ko? To amma kuma wasu ruwayoyi sun zo sun tabbatar da abin da Abu Zubair yake faɗi, babu shakka ta ainihin wannan tadalisin. Shi kuma daga Abu Tufail Amir bin Wathila anna Mu'az ibn Jabalin, cewa tabbas Mu'az dan Jabalin, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbarahu, ya bashi labari, annahum kharaju ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa sun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ama Tabuka, a shekarar yaƙin Tabuka. Sun fito tare da Annabi shekara ta mi? Ta Tabuka. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo ya jima'u baina zuhuri wal asri, yana haɗewa tsakanin azhur da la'asar. Shekara ta yaƙin Tabuka, kaga ƙarshen rayuwar Annabi ne ko? Wuraren shekara ta 9 ko? Kaga ƙarshen rayuwar Annabi ne. To Annabi ya fito tare da su Mu'azu bin Jabal. Fakana yajma'u baina zuhuri wal asr, ya zama yana haɗewa tsakanin azhur da la'asar, wal magharibi wal isha'i, yana haɗewa tsakanin magariba da isha'i. Fa akhara salata yawman, ya jinkirta sallah wani yini, summa kharaja, sannan ya fito, fa sallar zuhra wal asr jami'a, ya sallaci azhur da la'asar gabaki ɗayan su. Summa dakhala, sannan ya shiga cikin nan. Abin da ake magana don a fahimta, ana hali na tafiya, duk inda aka sauka wani zango akan gina ma Annabi wani ɗan ɗaki. An gane? To kun ga an yi tafiya an gaji, in lokacin azahar sai Annabi ya zama ne cikin ɗaki bai fitowa, sai lokacin la'asar ya yi, sai ya fito ya sallaci azhar da la'asar lokaci ɗaya, sannan sai ya shige cikin ɗakin kuma ya zauna. In lokacin magariba ta yi, sannan ya fito ya sallaci magariba da isha'i lokaci ɗaya. An gane? Ya haɗe tsakanin sallah biyu. Summa dakhala, sannan ya shiga, summa kharaja, sannan ya fito, fa sallal magariba wal isha'a, ya sallaci magariba da isha'i gabaki ɗaya a lokaci ɗaya.
Ina fatar an fahimci wannan. Da haka wannan ya nuna musulunci yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Rashin karatu shi ke sa mutum ya samu musulunci mai wahala gare shi. Duk abin da ka ji mai wahala ne, insha Allah in ka diba za ka tarar da cewa ba musulunci ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙar da musuluncin gare mu har ya koma mafi taushi, alyana min lini. Iyaka kawai mu yi. Al'ummomin da suka gabace mu su suka yi musulunci mai wuya, mu namu mai sauƙi ne. An gane wannan? Abin da ke cuta mana wannan zamanin, kowa cewa yake siyasa bakin shi ya yi magana cikin musulunci, shine matsala. Yau idan ka ga likitoci sun shiga ɗakin tiyata suna gardama, wannan ya ce ai ga yanda ya kamata. Kai da hawayarka ka fito da gona, za ka shiga ɗakin tiyata ka ce musu ba haka ba ne? Kaga ba za ka ce ba. An fahimta? Haka ma ka fito da kasuwa ka rufe shagonka, sai ka iske kanikawa suna gardama, wannan ya ce a'a, ai wancan nutin ga inda ya kamata a sa shi, wannan ya ce ga inda, kana musu gardama ka ce a'a, ga inda ya kamata. Amma idan ka iske malamai suna tattaunawa fa, sai ka ji ya tsoma baki ko? Saboda shi musulunci an ran mishi. To shi yasa musulunci ya mana wuya a yau. Kowa so yake ya ci, kowa so yake a ce ya ci, kowa so yake a ce ya ci. Da haka kowa sai ya ta faɗin ra'ayin shi. Ga musulunci, ga ara'u na mutane daban-daban. Ara'u ɗin har sun wuce abin da musulunci ya karantar. Idan an samu shedara ɗaya da musulunci ya karantar, sai ka samu shedara 1000 ta ara'u na mutanen yau. Kowa faɗi abin da ya ga dama yake yi, ba tare da ya je ya yi karatu ba. An fahimci wannan? Wannan shi ya gurɓata yanayi na musulunci a yau, har al'amari ya lalace. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana sauƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, sannan ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗi bisa ga kuskure, Allah ya gafarta mana shi, ya kuma sanar da mu cewa kuskure ne, ya ba mu ikon gyarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mara lafiyar mu da ke asibiti, na roƙo Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ya ƙara musu lafiya, ya ba su ikon aiki da lafiyar cikin ɗa'ar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasashenmu na musulmi, ya taimaki ƙasashenmu na musulmi. Waɗannan bala'o'an da suka fuskanto ƙasashenmu na kashe-kashe da sace-sacen mutane da satar dabbobi da sace da dai sauran matsaloli waɗanda duka mun san su, ina roƙo Allah ya muna maganin su, Allah ya muna maganin su, Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya kawo muna agaji. Ya Allah, ka kawo muna agaji. Sa'annan dukkanin matsaloli waɗanda suke cikin ƙirazanmu da buƙatoci, na roƙo Allah ya biya muna su, Allah ya biya muna su. Allah ya ba mu arziki mai yawa mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ba mu ikon yin aiki da ilimi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.